Ni fa gaskiya ko wannan tallan da muke zuwa na fara gajiya da shi. Wallahi Maryam, baki ga 'yan iska ba inda suke takura mini. Akwai wani yana nan, wallahi ya takura mini, ba dama fa ya gani sai ya ta bina. Ke ba ma shi ba. Ki duba fa inda muke kai abincin nan. Wallahi duk ba na gari. Sai su yi ta bina. Wallahi ba na so Maryam, gaskiya tallan nan na fara gajiya da shi.
To ke in mutum ya zo yana kawo miki wannan zancen ba za ki gaura mai mari ba ko ki yaga shi a gaban mutane? Ni akwai wanda ya isa ya zo ya min wannan? Duk wanda ya miki daga yanzu, duk wanda ya miki ki yaga shi ki gaggaura mai mari, ba zai ƙara miki ba gobe. Ni kin gani fa ba wannan ba. Ni gaskiya abubuwan da baba yake ya fara isa na. Kina kallo. Anti Shamsiya mi wannan wankin nan baba ko menene mu muke a gidan nan, amma baba baya gani. Magana yau daban ta gobe daban. Ni gaskiya abin ya fara isa ta gaskiya. Ni abin da yake raina kenan gaskiya.
Kai, Maryam kenan. Yanzu abin da muke wa baba shine wani abu? Ba albarka muke nema ba? Me albarka? Mu ba 'ya'yan shi ba ne ba?
Amma dai duk da albarkar ke kin san kyautatawa tana da daɗi.
Maryam, aikin gida da muke yi da duk wani abu da muke taimakon kanmu muke yi saboda mu ma wata nan zai amfane mu. Amma kuma duk abin da muke wa baba ba shine wani abun ba. Albarka fa muke nema, ba komai. Ni Maryam, ba ma wannan ba. Ni abin da yake damuna ko? Wallahi ba abin da yake damuna, kawai so nake in ga na yi aure in huta da wannan rayuwa. In huta da wannan yawon tallan da nake. Wallahi Maryam na gaji. Ga kuma Umma ita ta takura, lalle a dole sai mun yi karatu. To, ni wannan karatun ban ga amfanin da zai mana ba.
Tab, abin da Umma ta faɗa fa ke gaskiya ne fa. Ni ma na fi son kawai sai na gama karatu na tukunna na fara aiki sannan aure. Saboda kin san zamanin na yanzu mazan nan ba tabbas ne da su ba, ka san gidan wa za ka shiga ba, ka san gidan da Allah zai kai ka ba. Gwanda ka shiga da komai naka, ka ga ma kar yana takama da abinsa, gwanda kai ma ka je da iliminka da komai.
To, haka ne. Allah ya ba da sa'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abokina, me yake damun ka? Na kana cikin damuwa fa, me yake damun ka ne wai?
Me ka gani ne?
Kamar ya me na gani? Kai kanka ka san ka canza yau ɗin nan, ba haka kake ba. Ka dube ka fa tun ɗazu da ka zo baka ci komai ba, kuma na ga baka walwala. Ka ƙi sakin jikinka kwata-kwata. Ka zo ka samu waje ɗaya ka zauna ka yi tagumi. Kana ganin kowa na ta siyan abinci, amma kai kwata-kwata ma ni ban ga ko ruwa ban ga ka sha ba.
Ba zan saya abinci ba. Sai na jira wannan yarinyar da ta kawo abinci jiya. Ta kawo sannan zan saya a wajenta.
Wallahi haka ɓacin rai. Ga abinci kala-kala, Amma ka ce ka tsaya kana jiran wannan ƴar girman kai? Ni fa tsaya ka je. Da yarinyar nan ta zo nan, ba zan taɓa siyar abincinta ba kuma zan siya abincinta ba. Ba ka kula ƴar jin kai ce ba wannan yarinya. Ba ta da mutunci don daga ganinta ma ƴar matsiyata ce.
Kai, amma ya kamata ka nemi gafararta. Don idan ba haka ba, sai kun tsaya a gaban Allah kai da ita.
Kai ka kai ka kai. Ye. Sani, yaushe ka zama malami ne? Lalle, kai dai kawai ka ce ka kamu da son yarinyar nan shi yasa har kake min wa'azi a kanta. In ban da haka nan wajen wa ma ya fi ka shagala? Allah na tuba. Tab. Na barka lafiya abokina.
Allah ya kyauta. Ina nan ina jiran ta, ba zan sai abincin kowa ba sai ta kawo. So ai ba ƙarya ba ce. Ajinki yana burge ni sosai, Shamsiya. Hakan yana nuna min lalle zan samu abin da nake nema, kuma na zo wajen da ya dace. Shamsiya!
A'a, Shamsiya, ya biki ci abincin ba, kukar me kike yi? Ki ci abinci mana. Ah, ina za ki je? Ki zauna ma, ki ci abincin.
Hajiya, ni ma ban san inda zan je ba. Wallahi ba ni da inda zan je, ba ni da gurin zuwa.
To shi kenan, faɗuwa ta zo daidai da zama ma. Kyakkyawa haka kamar ki? Ai irin ko shagon mu yake nema. To ya isa, share hawayenki kin ji? Kar ki damu, nan kamar gida ne, in dai za ki amince. Shikenan, babu damuwa. Ni dama irin ku nake so. Kin ga sai ki rinka ba kwastoma na abinci, ko ba haka ba?
Na gode Hajiya. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji ƙan iyaye. Na gode.
Babu komai kanwata, ki saki jikinki kin ji? Ba komai. Ni ba ni da matsala, nan ai gida ne. Ga ki kyakkyawa, ai ni irin ku nake so. Balaraba, zo nan. Gashi ki ci abincin. Ku ga in ta gama ku tafi da ita gida. Ta yi wanka ta huta.
Ok, to shikenan.
Yawwa, ki ɗan huta kin ji. Allah.
Ki ci abincin mana.
Abincin a sannu, kin ji?
Kafa miki lokacin da kika zo wajen nan ko?
Hajiya, wani abun aka ce miki na yi?
Shamsiya kenan. Babu wanda ya ka ƙarar ki, Shamsiya. Kusan in ce miki ma kaf 'yan matan wajen nan babu wanda ta kai ki natsuwa ko kuma hankali. To, wani abin arziki ne ya zo. Wani Alhaji ne da ya zo ɗazu da rana, ya ganki ya ce yana so. An jima zai zo ku fita, kuma ki sani ba na son gardama. Wallahi idan har ya kamun ƙara a kanki, ko ya kamun ƙorafi a kanki, da ni kike zancen. Ya na ga kin yi shiru? Saurara ta ya kamata ki rinƙa jin abin da nake faɗa miki. Kin ji dai na gaya miki.
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Amma wallahi ba zan iya ba. Dan Allah Hajiya ki yi haƙuri, wallahi ba zan iya ba dan Allah.
Shamsiya, ni nan uwar Maimuna da kike gani na babu salam da kike gani. Dokarsa ce haka nan. Ba za ki ƙetare ba. Ƙa'idan mu ce, dole sai kin je. Ce ba faɗa miki ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Waye? Sani ko?
Eh. Yawa sani. Da Allah, Maryam, Shamsiya fa?
Mutanen Sani.
Ba ta nan. Ina ta je?
Tun a daren da ta ga Umma ta gano ta, ta ƙara kwana a gidan ba. A cikin daren nan ta tafi.
Ta tafi ina? Me yasa kuka bata ta tafi? Dan Allah ina son ganta, wallahi Allah ina son ta.
Har yanzu ba ki gama wankin ba ne?
Umma, na kusa gamawa. Sauran kaɗan.
Maryam. Maryam. Kinga. Na san abin da yake damunki. Ki kwantar da hankalinki. Za a gano Shamsiya, kin ji? Ki haƙuri. Ki haƙuri. In Allah ya yarda Allah zai bayyana ta. Allah zai bayyana ta. Ki haƙuri.
Maryam. Maryam, ki adana dukkanin tambayoyinki zuwa gaba. Zuwa ne ki gaya min ainihin abin da ya faru. Don na san kin san abin da ya faru. Daga farkon faruwa har zuwa ƙarshen ta.
Haka ne Sani. Na san duk abubuwan da suke faruwa. Amma faɗin haka yana nufin tona asiri ne da halin da ummanmu za ta shiga. Abu ɗaya na sani, ban san inda Shamsiyya ta shiga ba. Ko da Shamsiyya ta tafi wani gurin, na san ba za ta kai kanta inda za ta cutu.
Maryam, ina so in san abin da yake faruwa. Don Allah ki faɗa min.
Mutanen ta fita ta je kasuwa yin cefane.
Maryam ba?
Da suka fita da ita da ƙawarta.
Ba kowa a gidan?
Eh, ba kowa. Ba kowa a gidan sai ni kaɗai, duk sun fita.
Ke kaɗai ce? Shamsiya, ki mai shiru. Haɗe kukanki. Kar Sake jin kukanki. Na daɗe ina jiran wannan rana. Na daɗe ina mararin wannan rana. Allah bai bani sa'a ta ba sai yau. Yau ne na samu cika burina a kanki. Wanda ya halicci duniya, ya halicce ni, ya halicce ki, idan zancen nan ya fito, sai na halaka ki. Uwar da ta haife ki ma sai na halaka ta. Sai na lalata muku rayuwa. Sai na taɓarɓara ku. Bakinki ya ƙanin ƙafarki. Ko me ake yi, kar ki taɓa nunawa ni da ke akwai wata halaƙa a Shamsiya, in kika kuskura daidai da wasa kika nuna akwai wani abu tsakanina da ke, sai na halaka ki. Ki bi umarnina, sannan girmamawa tsakanina da ke da tsakanin ƴa da uba, ki ci gaba a haka, kada ki sauya. In kin sauya za ki haifar wa da rayuwarki mummunan matsala. Shamsiya, kin ji dukkanin kalamaina, kin ji abubuwan da suka furto daga cikin bakina. Ba na son ki canja. In kin canja akwai matsala. Idan kin fita tsakar gida, ki ci gaba da mu'amalarki kamar yadda kika yi. Ki ɗebi kayan wanki da kike yi ki ci gaba da wankewa. Ki goge hawayenki, ki saki jikinki. Ba na son komai ya fita daga cikin fuskarki ko canza. Ke mai shiru. Wannan zance daga ni sai ke, ki haɗe shi. Ki riƙe sirrinki da sirrin ubanki. Ki riƙe sirrinki da ni mahaifinki ubanki. Wallahi, wallahi. Halaka ki. Yi shiru. Kin ji ku? Ki riƙe sirrinki da nawa.
Amma duk.
Sauran kallo, na ce ina da sauran kallo. Na yi nisa da gida saboda so zan yi jira, da rake a jikin suna da sauran kallo. Mai kamar zaki shi ke yaƙi, wanda ya yi wasu hidima a ce mai gwazo. Na cire ganda na shigo fada, almajiri ba shi bara gurin da ba ko kallo. Shimfiɗar fuska ta fushin fanka, wanda ya yi maka rana kakan tuna wace rana. Shi hali jari, kar ko sharri, babu daɗi ga masoyin aka yi bankwana. Babu tarihi, babu tun sharhi, so fa shi ne asalin muni da magabatana. So kumallo ne, ko amai shi ne, sai rashin sa'a ke saka shi layar zana. So akwai riba, babu kankan ba, tunda dai taki ya zamo abokin gona. Babu cin fuska, wanda ya ƙi ka, daga baya idan dai ya so ka zai sa kuna. Zan yi ƴar tafiya, gani kan hanya, maganin nisa in na doshi gun mai suna. Zuciya sarka ko kuɗin kuka da take jawo ma ido yawan yin kuka. Wai ina zan je, na fito na waje, kashe hannu ɗaya kaɗan ga ɗaukar jaka. Rayuwar yaro bata san horo, in nema bai cimma buri ba a sha kuka. So ya kama ni, gashi zai kai ni garin da ba dangi na uwa bare kuma ba. Ba makunci na, ba abokai na, bare idan nai kuka ba a bari ya zubo ba.
Kai jama'a, yanzu duk macen da na so na aura, na ƙulla kyakkyawar alaƙa da ita na samu matsala? Na rasa Zainab, yanzu kuma ga Shamsiya, ga kuma halin da take ciki. Ya Allah, ka warware min matsalar da ke damuna, ka kuma warware wa Shamsiya matsalar da ke damunta. Ya Allah, ka tabbatar min da auren Shamsiya idan har shi ne mafi alkhairi a gare ni.
Ban san yaya zan yi ba, Sani. Wallahi, Sani, ban san yaya zan yi ba. Ina cikin masifa. Wallahi ban san yaya zan yi da rayuwata ba. A duk lokacin da Umma ta gano abin da nake ciki, wallahi ban san wani irin hukunci za ta yanke mu. Sai dai na san za ta daina sona, kuma za ta daina tausayina. Kuma za ta daina ganin mutunci na, Sani. Sani, ni ba 'yar iska ba ce, kuma ba mutuniyar banza ba ce. Na gina rayuwata akan tarbiyyar da ummanmu ta ba mu da ni da 'yar uwata. Sai ga shi yau a sanadin kwaɗayin karatu da sanadin talla, sai ga shi yau komai ya lalace. Don Allah, don Allah Sani, ka taimaka mini, ka bani shawara, ka gaya min menene mafita. Wallahi ban san yadda zan yi ba.
Shamsiya, me zan gani? Au, dama ke iska ce ban sani ba, fitsararriya mara kunya. Ki kare na mana hankali ni da Alaji? Ashe ciki ne ma da ke? To menene? Lalle yau zaki bar gidan nan. Ni maman Maimuna, zama da ke wallahi ƙara zama da superstar wallahi, sai kin bar babu salam. Dan haka ki tattara naki naki ki bar wurin nan. Arziki na neman ki baki a neman arziki da kika zo da fari abin tausayi. Kamar abin arziki. Karfe 10 saura ki ɗauki naki naki ki tafi ki bar min gidana.
Dan Allah da Annabi Hajiya ki haƙuri. Wallahi Hajiya ban san inda zan tafi ba. Wallahi Hajiya ban san inda zan tafi ba. Hajiya dare yayi wallahi ban san inda zan tafi ba. Dan Allah ki haƙuri.
Allah sarki, biki san inda zaki je ba kika bar gidanku? To yanzu daga nan ma sai ki ƙara gaba. Uwa da uba ba su san ƙarfe 10 za ta miki a waje ba, suka baki kika fito, to don haka ki tattara naki naki ki bar wurin nan.
Hajiya dan Allah ki haƙuri.
Ba zan iya ba, ki bar gidan nan. Da kin bi Alaji, wannan lalura da kike ɗauke da miki maganin ta.
Hajiya dan Allah ki haƙuri.
Kika raina mana hankali, ashe ciki ne ma kike ɗauke da shi. Ashe da ma ke tsohuwar alkwankwan ce ba mu sani ba. To a ƙara mai. Ki tattara gabi in fito maza ka in miki rashin mutunci. Billahi lazi. Munafuka.
Hajiya dan Allah ki haƙuri.
Umma ki daina kuka. Ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi Umma. A lokacin da na sa damuwa a raina Umma kai kika zo kika rarrashe ni kika ce in daina. Umma don Allah don Annabi.
Ki daina damun kanki, Shamsiyya tana nan. Insha Allahu za ta dawo.
Maryam, ai da mahaifi sai Allah. Maryam, Shamsiya ba ita kaɗai ba ce. Akwai ɗa a cikinta. Ban san a halin da take ciki ba. Ban san inda take ba. Ta ci ba ta ci ba ban sani ba Maryam. Hankalina ba zai kwanta ba. Ba ganin tana ba.
Umma, babu abin da take buƙata a gurin ki face addu'ar ki. Kuma insha Allah Umma za ta dawo. Umma, na san da wannan. Addu'a kawai za mu ringa yi.
Yanzu ina maganin da na ce ki siyo.
Na tambayi baba kuɗin, ya ce wai ba shi da shi.
Shikenan.
Sannu. Umma, ka miki ruwa ne? Sannu. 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 Umma. In kawo miki ruwa?
Shamsiya, ya jiki?
Alhamdulillah da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi. Umma, sai dai ku yafe min don na muku wani laifi.
Ko kaɗan ni ban ɗauke shi laifi ba. Idan ma kuma laifi ne, to ai ka shafe laifin da kai. Domin ka damun da ‘yata Shamsiya gida. Hankalina kuma ya kwanta yanzu.
Na sa an kama Baba ɗazu da yamma. Sakamakon munanan ayyukan da aikata, ba zan iya barin shi ya tafi haka banza ba. Duk da ya kasance mahaifin Shamsiya.
Mahaifin Shamsiya mutumin kirki ne. Duk wani nauyi nawa da ke kansa ba wanda bai sauke shi ba. Mutanen unguwa suna girmama shi. Mai tausayi ne. Ba abin da na nema na rasa a gidansa. Amma sai dai lokacin da cikin Shamsiya ya tsufa, Allah ya ɗauki kayansa. Don haka Malam Sale ba mahaifin Shamsiya ba, ba shi ya haife ta ba. Na gode ma Allah da Allah ya sa ban yi hayayyafa da shi ba. Ba ni da zuri'a da shi da yawa.
Na gode ma Allah da Allah ya sa Maryam ce kaɗai ‘yarsa. Domin mahaifin Shamsiya mutumin kirki ne. Duk wani nauyi nawa da yake kansa sai da ya ƙoƙarin sauke min shi.
Ina ganin ya kamata a ce kina ɗan samun kayan itatuwa kamar su lemo, ayaba da kankana da sauransu na kina ci. In kina ci ai zai ɗan taimake ki, wannan tashin zuciya zai ɗan ragu ko?
Malam kenan. Duk kayan itatuwan nan idan na ci ma ba magancewa za su yi ba. Saboda ka san kowane ciki da irin laulayin da yake zuwa da shi. Amma ciki in dai yaron ciki ne ai sai dai haƙuri.
Laraba.
Laulayi kam ta.
Haka ne. Har yanzu? To, yanzu dai maganar tashin zuciya gaba ɗaya zama labari ko?
To yanzu dai babu, amma kuma sai ƙafafuwana da suke min ciwo. Duk gaba ɗaya sun yi nauyi yanda ka san an ɗora min dutse gashi duk sun kukumbura.
Kin san duk wani abin alkhairi idan har zai same ka, to gaskiya sai ka haɗu da jarabta. Kin gane ko?
Haka ne.
Musamman ma kuma abu kamar haihuwa wadda abu ne na arziki wadda Allah ya yi wa ɗan adam.
Haka ne. Allah ya ba mu nagari. Allah ya ba mu kuma masu albarka.
Amma kuma ki kwanta ki bacci.
Amma kai ina za ka je da na ga ka ɗauki da duma kuma kai kuma?
A'a, ni ai na fula zan je. Ai kin sani. Ko kuwa? Yawwa.
Shi yasa kake burge ni malam. Allah ya amsa mana.
Amin. Da zan kashe miki wuta.
To shi kenan. Amma ka shigo malam ko magana babu.
Ai na shigo na kina atisaye ne. Shi yasa ban ce miki komai ba ne shiru saboda kan dakatar da ki.
Amma dai da sai kai min sallama ai.
To salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sannu da zuwa.
Ya daga hanzu biki bacci ba?
Wallahi kaga jikina ne duk yake ciwo. Kuma gashi ko baccin ma ba na ji. Na kasa jin baccin ne cikin nan gaba ɗaya ya ishe ni.
Bari ki da lazamin nan sai yanzu miki addu'a ko?
Wai. Wai.
Menene kuma? Eh?
Bayana.
Yanki? Ah to alhamdulillah nesa ta zo kusa. Bari in je in kira baba ko?
Mutanen unguwa ma suna yabansa saboda karamcin shi. Amma Malam Sale ba shi.
Masoyiyata, ina so ki faɗa min me da me kike so mu shirya a wannan bikin namu don na faranta miki rai sosai. Kuma ki faɗa min dukkanin irin bajintan da kike so na miki, wallahi zan miki.
Haka ne. Amma gaskiya bana son ka cika bikinmu da bid'a. Ni dai fata na a yi bikinmu lafiya, a gama lafiya. Kawai ni dai fata na Allah ya sa wa rayuwar aurenmu albarka. Ya sa idan aka yi mutuka raba kuma ya ba mu zuri'a masu albarka. Ka san da cewa ba kasafai auren da aka cika shi yi da bidi'o'i yake yin albarka ba. Gaskiya ni dai idan ta ni bana buƙatar wata bidi'a a bikinmu.
Yau na daɗa tabbatarwa na yi dacen mace mai tarbiyya, wacce ga dukkan alamu baran yi nadamar aurenta ba. Na gode matata ta kaina.
Au, har na zama matar taka tun kafin a ɗaura?
Au, ki yi haƙuri. Amma ji nake kamar ma mun zama ma'aurata, shi yasa kika ji na faɗi haka.
Kai amma ka cika zumuɗi. Me kake ci na baka na zuba? Sati ɗaya fa kaman yau ne. Me ya rage?
To ba ma dole na yi zumuɗi ba? Na samu mata mai kyau, mai kyan hali kamar ki.
Allah ko?